Assalamu alaikum mai saurare, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin wannan tasha ta mai albarka. To kamar dai yadda kuka sani, muna cikin karanta muku littafin nan ne na Naga ta Kaina. A shirin da ya gabata mun tsaya babi na 35. A yau insha Allah za mu tashi babi na 36. Bismillahirrahmanirrahim. Da hannu ɗaya ta riƙe Safiya har suka ƙarasa gaban Hajara. Yar sandar ta ce masu su tafi station, ana neman su. Safiya fasge hannunta ta yi tana, "Mai muka yi da za mu je station? Anya mu yake nema ko dai batan kai kika yi?" Marin da yar sandar ta ɗauke ta da shi da ya ɗauke jin ta gaba ɗaya ta barin kunnenta na hagu ya sa ta yi tsit. Hajara kuwa marin da Safiya ta sha ya sa bata tsaya gardama ba. Ta yi gaba, matar kuma ta hau jan Safiya suka yi waje. Ba su ƙara yin magana ba suka hau motar 'yan sandan. Sai a lokacin suka ga Saude da ta ci kuka. Idan ta ya kaɗa ya yi jajir. Gaban Safiya da na Hajara sai da yi bala'in faɗuwa, tsoron 'yar sandar ya sa ba wanda ya iya magana a cikinsu. Duk da Safiya na ta yi wa Saude magana da ido. Saude na ɗauke kanta, Hajara da Safiya sosai suka ruɗe, hankalinsu ya tashi suna tunanin mai ya faru haka. Saude ta ɗauko masa 'yan sanda, ko dai kama ta Na'ima ta yi shine ta ɗauko masa 'yan sanda. Cikin wasu wasi suka iso station ɗin, jiki na rawa suka sauko daga cikin motar, 'yan sandan na daka musu tsawa suka shiga ciki. Suna shigowa muka hada ido da Umma da Safiya, da mamaki sosai ya bayyana a fuskar su da gani na a zaune akan benci ni da Na'ima. Take jikin Safiya ya hau rawa, Umma ko ta kasa haƙuri ta nuna kanta. Tana, "Na'ima ne kika kawo wajen 'yan sanda?" Wani mungun tsawa wanda ya ɗau statement ina daka mata, ta yi saurin rufe bakin ta, fuskar sa a bala'in haɗe ya kalli wani daga cikin su ya ce, "A saka su Umma asal ba ma zai saurare su ba sai Nasir mijina ya dawo." Ni kuwa jin abin da ya ce ya sa hankali na ya tashi, don har ga Allah ba dan a ci zarafinsa na kawo su ba, kawai tsakani nake so a yi min da su. Sai dai dan sandan ko kallo na bai yi ba, duk da uban magiyan da nake yi. Ina kallon aka ta sakiyar Umma da Saude suka yi bayan san kanta. Ita kuwa Safiya sai da yar sandar nan ta kara bata mari biyu da ya sa kanta juyawa. Ni kuwa na hau kuka ina roƙon dan sandan, dan har ga Allah ba abin da na sa ya min kenan ba. Na yi nadamar kai karar su Umma wajen yan sanda, dan sai da na gwammace na kwashi yara na na gudu na bar masa garin da abin da ya biyo baya. Dan sandar kuwa ce min yayi ba zai sake su ba sai mijina ya zo. Shi yayi mamakin jin uwar mijina da kanwarsa ke yi wa yar yarinya da bata je bata gani ba irin wannan mugayen asirin. Ganin ina ta magiya ya sa ya ce na tafi gida, gobe ƙarfe 11 na dawo zai ban abin da nake so din. Amma sai fa sun kwana a yau. Ina ji ina gani ba don raina na so ba muka dawo da Zahira gida. A ranar ko baccin kirki ban yi ba, dan sai nake ganin kamar kwanan da su Umma suka yi ya buɗe wasu musu wani ƙofar da za su ƙara nufana da mugaye da mugunta ne. Hakan na san halinsu, yanzu baki na za su gani. Har ga Allah ban ji daɗin abin da ɗan sandan nan yaman ba. Idan yana ganin ma taimako na yi, wallahi bai taimake ni ba, don na san halin su Umma. Rashin natsuwar zuciya ya sa ranar ko sallar dare ban yi ba. Da asuba na tashi na hau aikin gidan, dan so nake na je station da wuri, dan hankali na gaba ɗaya yana can. Sinadiya na gama shiryawa suka tafi makaranta. Zahira ko na ce mata ta shirya mu tafi station, duk da lokacin da ya ce mu zo bai yi ba, amma ba ni da natsuwa san gwara dai a fito da su Umman hankali na ya kwanta. Ko abinci na kasa sakawa a ciki na, yanda nake a hargitse yasa Zahira ta hidiye tambayoyinta. Mun fito kenan ina ƙoƙarin kulle gidan, taxi ta faka a ƙofar gidana. Nasir ya fito daga taksin, fuskar sa ɗauke da far'a, yayi kyau har da kibar kwanciyar hankali. Mai taksin kuwa but ya buɗe ya hau firfito masa da kayayyakinsa. Shi kuwa Nasir yanda ya ga na yi zuru-zuru ya sa ya iso wajena da sauri yana, "Lafiya ko Na'ima? Ya na ganki haka? Ina za ku? Naga kuna kulle gida." Kuka na fashe da shi, ban iya ce masa komai ba, don har ga Allah waɗannan abubuwan sun ishe ni. Na gaji da Nasir da mahaifiyarsa, na gaji ma da komai ni. Hankali a tashe ya buɗe gidan ya ja hannuna muka shiga ciki, ya umarci Zahira da ta kwaso kayan ta kawo ciki. Ya ja ni har ɗaki na ya zaunar da ni akan gado, shi kuwa ya duka wajen kafata yana ci gaba da tambaya ta abin da ya faru. Ban ce masa komai ba, na ce masa mu dai ya gani da idonsa, ba zan iya masa bayani da baki ba. Duk yanda ya so na masa bayanin abin da ke faruwa ƙi ne. Hankali a tashe ya kulle gidan ya biyo ni a baya shi da Zahira. Abin hawa na tare mana muka hau, bai ƙara min tambaya ba har muka iso station ɗin. Ganin ciki za mu shiga yasa ya riƙe hannayena yana, "Na'ima, dan Allah ki gaya min me ke faruwa. Mai muke yi a police station? Na shiga uku ne Nasir." Ban kula shi ba, na fuske hannuna na shiga station ɗin, ya bi bayana shi da Zahira hankalinsa a tashe. Akan benci muka zauna don wanda kes ɗina ke hannunsa bai zo ba, an ce sai ƙarfe 10 zai zo. Nasir har tsawa ya rinka min akan na faɗa masa abin da ke faruwa, ban gaya masa ba har sai da ɗan sandan ya zo.
Yana shigowa ya kalle mu yana, "Wannan ne mijin naki?" Gyaɗa masa kai na yi. Ya gare wa Nasir kallo ya shige wani ofis. Shigarsa ba jimawa wani ɗan sanda ya ce mu shiga cikin. Nasir haka ya bi ni ofis ɗin ɗan sanda. Muna shiga ɗan sandan ya umarce mu mu zauna gaban teburinsa, kuma ƙwaryar da kwai da alayar ke ciki ne a gabansa. Muna zama aka shigo da Umma da Safiya da suka yi zuru-zuru. Safiya ko jikinta duk ya kumbure dan ta sha bakar duka a wajen wannan mace 'yar sandar. Saude kuwa ta yi wani irin laushi kamar mara lafiya. Umma ce dai na ganta fes, suna hada ido da ita ta min wani mungun kallon da ya tsinke min zuciya. Zahira kuwa ta ƙara matsawa kusa da ni kamar za ta shiga jikina. Nasir kuwa hankali a bala'in tashi ya miƙe tsaye yana, "Umma, Umma." Ko kallonsa bata yi ba, ta zauna a ƙasa kamar yadda Safiya suka zauna. Sai wani irin baburetin take. Nasir kuwa hankali a tashe ya fara ƙoƙarin nufar wajen su Umma. Dan sandan ya ce ya koma ya zauna. Ba dabransa ya so ba ya zauna hankalinsa a bala'in tashe. Dan sanda ƙwarya ya nuna wa Nasir yana ya iso ya gani da idonsa. Nasir kuwa ya nufi wajensa ya ɗau ƙwaryar ya sunkuya ya hau ganin rubutun da aka yi da sunan Zahira. San bai gane mai hakan ke nufi ba. Haka ne yasa ya daga kansa ya kalli ɗan sandan ya dawo da kallonsa kaina, ni ko na ɗauke kaina. Dan duk na ba wa ɗan sandan labarin komai. Ɗan sandan ko cewa yi sau da duk ta ba shi labarin abin da suka yi da bakin su kafin ya sa a canza mata kamanni dan taurin kai ma Safiya ta gwada musu. Ta ƙi magana. Haka ne yasa ta sha mungun duka. Ya ƙi bari a daki Umma ne saboda yadda Na'ima ta daga hankalinta, kuma yana ganin Umma babba ce duk da akwai masu laifin da suka fi da shekaru suke kuma musu hukunci. Jiki na rawa Saude ta hau ba da labarin duk abin da suka soyi wa Zahira. Bata rage komai ba, ta tona wa Umma da Safiya asiri. Har asirin satar da suka soyi wa Zahira Allah ya mayar musu kan kayan su. Tana ba da labarin tana kuka. Nasir da ke tsaye sai gashi jikinsa na bala'in rawa har kafafuwansa suka gaza ɗaukar sa ya zube a ƙasa. Yana kallon Umma da Safiya da suka sunkuyar da kai. Saude kuwa sai ba da haƙuri take tana a yafe mata, sharrin shaidan ne. Zahira kuwa kukanta ne ya cika ofis ɗin dan duk ta fahimci abin da ke faruwa. Dan sandan kuwa ya kalli Umma yana, "Mai jikar ki ta miki haka har kike son ganin bayanta?" "Babu komai, ke kika haifi babanta ko tsintarta ko tsintarsa kika yi? Ki gaya min gaskiya." "Ni na haife sa, ba tsintarsa na yi ba." "Amma ke kika haife shi yake son ganin bayan yarsa da ta kasance jikar ki mai yayi zafi haka? Ko wani abu mahaifiyarta ta miki shi yasa kike son ganin bayan yarta?" "Ba abin da ta min yallaɓai, sharrin shedan ne, a yi haƙuri." "Ke kuma uban me ta miki kike kulle irin wannan makircin?" Murya a tashi Safiya ta ce ita ma ba komai, ta hau ba da haƙuri kamar yadda Umma ta ba da haƙuri. Nasir ko shi ma tun da ya sunkuyar da kansa bai ƙara dagowa ba. A taƙaice ɗan sandan ko ya ja wasu Umma kunne sosai ya ce musu ko tari na yi da ni da Zahira, ba kuma iya Zahira ba har yara na gaba ɗaya, wallahi sai sun kama su kuma an kulle su na har abada. Duk da ba su iya rubutu ba sai da aka ɗauko takarda suka saka hannu akan sun yarda ba abin da za su kara min na sharri in dai kuwa an yi su ne. A haka aka sallame mu gaba ɗaya. Muna fitowa Saude ta ɗiba a guje. Umma ko da Safiya wani azababban kallo mai ɗauke da mungun tsana suka min. Ni da Zahira suka ɗau hanyar. Nasir kuwa a ba yanda zai yi yabi bayan su, amma ko kallon inda yake ba su yi ba. Ni kuwa hannun Zahira na ja muka hau taxi muka koma gida. Duk da amin tsakani da su ban ji hankali na ya kwanta ba. Haka ne yasa muna isa gida na bazama neman dillalai dan wallahi siyar da gidana zan yi da komai nawa na bar unguwar, in ta kama ma na koma garin mu dan ba zan iya ba. Nasir kuwa har gidan ya bi su Hajara. Suna shiga gidan Safiya ta ɗauko ɗanta daga wajen maman Ayuba da ta taimaka ta riƙe shi. Hajara kuwa a tsakiyar ɗakin su ta tsaya ta kalli Nasir cikin tsananin ɓacin rai tana, "Har ni Na'ima za ta kai wajen 'yan sanda ta kulle mu." Wani irin girgiza kai ta yi. Nasir kuwa da ke jin ya zo har wuya ya hau zabga masifa yana, "Mai na miki Umma? Mai na miki a rayuwata kike son ganin bayana Umma? Wallahi ba Na'ima kika tsana ba, ni kika tsana Umma. Na rasa kuma laifin mai na miki. Yanzu Umma Zahira 'yata kike son ki watsa wa rayuwa. Yanzu Zahira kike yi wa asirin sata, kike mata asirin wari don kawai kar ta samu wanda zai aure ta Umma. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Umma, tsanar da kika min har ya kai haka Umma? Bayan kin watsa min rayuwa Umma, iya haka bai ishe ki ba sai kin taba min yata da bata miki komai ba. Umma, anya kina tsoron Allah kuwa? Anya da zuciya a kirjinki kuwa Umma? Tunda nake ban taba jin uwar da take azabtar da ɗanta ba irin ki. Ban taba ganin uwar da bata da burin da ya wuce ta ga bayan ɗanta ba irin ki. Duk burina na faranta miki, na miki biyayya, har gidana da na mallaka kika siyar. Har gobe ke ce silar jefa ni a halin da nake ciki. Har yanzu ko bulo yanzu ba ni da shi balle gida. Amma in ya haka bai ishe ki ba Umma, har sai kin taba diyata. To insha Allahu idan ina raye ba abin da zai samu ƴaƴana. Na'ima kuma ta min daidai da ta kai karar ku wajen hukuma. Daga rana irin ta yau duk abin da ya samu yarana, wallahi Umma ke ce, kuma ko ta kai Ko ta kai ƙarar ku, wallahi ni zan mata shaida. Baka burge ni ba da tun ɗazu ban ji ka ɗauke ni da mari ba, Nasiru. Ni na san ba a hayyacinka kake ba, Na'ima ta daɗe da asirce ka, dan da a hayyacinka kake mataki zaka ɗauka akan tsinanniyar yarinyar nan Na'ima. Ina mahaifiyarka ta sa a kulle mu har mu kwana. Nasir bakin ciki ne yasa bai iya ce mata komai ba, ya fito daga ɗakin a fusace. Safiya da ke laɓe san bata san fitowa ba zai yi ba kafin ta yi ƙoƙarin ɓuya har ya kai mata wani irin tafka ya hau ƙwallo da ita. Da ƙyar aka ƙwace ta a hannunsa bayan Hajara ta fito a guje tana zagin sa. Bakinta da ya saba da tsinuwa na tsine masa, haka ta rinka shan alwashin ganin bayan Na'ima ko da za ta mutu. Nasir kuwa haka ya fito ransa a tsananin ɓace, ya tara abin hawa ya nufi gidan Na'ima. A lokacin da ya isa bai samu Na'ima ba sai su Zahira, shi ma bai tambaye su ina ta je ba, ya shiga ɗakinta, a gaban madubi ya ga an ijiye ƙwaryar. Haka ne yasa ya shiga ban ɗaki ya ɗaura alwala ya fito ya ɗauki ƙwaryar. Ya yi waje, sai da ya je nesa da gidan ya fasa kwan ya kuma binne layar ya dawo gidan. A daidai lokacin da Na'ima ita ma ta dawo, daga shi har Na'ima ba wanda ya yi wa wani magana, dan Na'ima ma wani irin haɗa rai ta yi. Haka ne yasa bai samu zarafin yi mata magana ba. Sai da daddare da yara suka yi bacci ya hau bata haƙuri, bata ce masa komai ba, dan ta san ba abin da haƙurinsa zai mata. Ita dai yanzu mataki kawai za ta ɗauka, ba za ta tsaya mahaifiyarsa ta salwantar mata da rayuwar ya ba. Kwana 2 a tsakani aka yi ta zuwa ganin gidan, wanda sam Nasir bai gane zuwan da ake ba har sai da ciniki yakan kama. Na'ima ke gaya masa matakin da ta ɗauka na sayar da gidan don ta bar unguwar. Nasir sosai ya ji zuciyarsa ta sosu da hukuncin da ta yanke ba tare da ta shawarce shi ba. Sosai ya ga dan tana takamar gidanta ne. Haka ne yasa ta yi masa haka, amma kasan zuciyarsa kuma sai yake ganin dan tsira da lafiyar 'ya'yansa yasa kila take so su bar unguwar. Shi ma kansa hakan ya so yayi, dan so yake ko haya ne ya kama musu a can Abuja su koma can da zama, in ya so ko aike ne ya rinka yi wa Hajara. Amma tun da ma Na'ima ta riga da ta yanke siyar da gidan shi kenan. Da shi aka yi cinikin gidan da ba laifi an siye shi da daraja, da saka hannun Na'ima aka siyar da gidan. Masu siyan kuma suka ba da kuɗi tare da notice ɗin wata guda. Bayan shagon kuma ta yi niyyar siyarwa wani mai shago da ke can bakin titi da har Na'ima ta masa magana, da injin markaɗenta kawai za ta tafi. Sai da Nasiru ya tambaye ta inda take so su koma, ta ce masa garinsu za su koma gaba ɗaya, yanda su Hajara ma ba za su san inda suke ba. Sosai Na'ima ta shirya yana mata gardama ta ce ya bata takardar sakinta, don har ga Allah ta gaji sosai. Nasir kuwa take takenta da ya gani ya hau lallamanta akan ba sai ta kai ga barin Kano ba, ta nemi wani unguwar ko don makarantar yaran nasu. Da kyar da saɗin goshi ya shawo kan Na'ima don tuburewa sai ba za ta zauna a Kano ba. Duk abubuwan da ke cicciyar ta a zuciya ta hau amayar da shi, har da cewa ita dai ta gaji da aurensa, in dai wani abu ya samu yaranta ba za ta yafe ba. Nasir haka ya shanye duk maganganun da ta rinka kwaba masa har ya samu kanta. Abinka da tsakanin mata da miji. Tuni dai ya shawo kanta ya kwantar mata da hankali, inda ya kuma bata shawarar inda ya kamata ta samu ƙaramin gida, unguwa ne nesa sosai da inda su Hajara suke. Haka ne yasa Na'ima ta sakar wa Nasir ragamar komai, inda ya nemo mata ƙaramin gidan, kamar dai wancan da ta siyar, sai dai wannan din ya dan fi girma, kawai matsalar ba shago a gaban gidan. Sai da Na'ima ta je ta ga gidan, ta ga komai yayi, suka biya kuɗin gidan. Cikin sati 2 suka dawo kawo da ke unguwar Hotoro bayan an yi wa Sinadiya transfer zuwa wani makarantar. Zahira kuwa bodin Nasir ya dage za ta tafi a fadarsa, haka ne kawai zai saka masa santarin zuwa neman ta su daga kafa. Zahira kuma za ta mai da hankali ta yi karatu sosai tunda yanzu za ta tafi SS1, Nadiya kuma ta tafi JSS2. Da yake da 'yan canji a hannun Nasir, shi yayi cuku-cukun sabon makarantar da Sinadiya suka koma da ke unguwar da suka koma. Zahira kuma aka hau mata siyayyar bodin, don ita ma an mata komai ta fannin registration. Har ga Allah ba a son raina Zahira za ta tafi bodin ba, dan dai Nasir ya min fin ƙarfi ne kawai a matsayinsa na mahaifin Zahira. A rayuwata ba na son abin da zai nisanta ni da yarana. Na fi so ko yaya ne na rinka ganin sa a gabana. Har ya fara shirye-shiryen kaita jikina a sanyaye yake. Ita kuwa Zahira murna take sosai, tana ɗauki da ta ga yadda babanta ke mata siyayya. Ni dai addu'a kawai nake akan Allah ya kare min ita, dan har yanzu gani nake su Umma za su iya jefo min wani masifar. Amma ina gaya wa sarkin sarakuna duk gudun da zan yi na san sai dai idan Umma ba su so cutar da mu ba. Ƙasan zuciyata kuma sai nake ganin zuwan Zahira bodin zai nisanta ta daga sharrin su Umma. Haka ne yasa na kwantar da hankali na, na yi wa Zahira komai, na jawo ta jikina, na ba ta shawarwarin yadda za ta kama kanta da dagiya da addu'a. A haka ni da Nasir muka kai Zahira makaranta. ‘Yata ta rungume ni muna kukan rabuwa, da ƙyar Nasir ya ja hannuna muka tafi kamar mara lafiya.
Dai na dawo sai da na fi sati kafin na fara ɗan sabawa da rashin Zahira. A haka na mai da hankali na fara tunanin sana'ar da zan kama, kuma bayan markaɗen dan da alama unguwar akwai masu markaɗe da yawa. Ba shago a ƙofar gidan ballantana na ce zan zuba furobishin kamar wancan unguwar da muka baro. A haka dai na yanke siyar da zoɓo kafin na samu babban sana'ar da zan rinka yi, tunda kuɗin sana'ar tawa suna ijiye, ba laifi kuma ina ɗan cinikin zoɓon. Nasir wata 2 ya min ya koma Abuja. Ni kuwa na ci gaba da kula da yarana. Sau biyu ina zuwa ganin Zahira, ba laifi hankalina ya kwanta da yadda na ganta. Ƙawarta ma da kusan ɗabi'arsa ɗaya sunanta Jamila, sosai na yaba da hankalinta. Haka ne yasa na ƙara samun kwanciyar hankali. A haka rayuwar ta rinka tafar mana, ban taɓa sakin jikina ba, kullum cikin addu'a nake. Dan na san duk da an yi wasu Umma gargaɗi na san halin su. Kila idan sun ga an kwana biyu za su iya waiwayo mu da sharri. Kullum cikin sadaka nake dan na san sadaka maganin masifa ce. A haka su Zahira suka yi first term ɗinsu a SS1 suka yi hutu suka dawo. Fes Zahira ta ƙara yin kyawunta ya ƙara fitowa ta bar kalla masha Allah, dan a can ma malamai son ta suke yi. Haka ne yasa na yanke a raina in dai ta gama din ma'aurar da ita kawai in ya so ta ci gaba a gidan mijinta. Nasir shi ma a daidai lokacin da suka yi hutu ya dawo cikin farin cikin kuɗin da ya samu, inda yake ce min fili zai siya da kuɗin sosai. Na taya shi murna dan kamar wanda bai taɓa gidan kansa ba yake murna da filin da yake son siya. Gaba da gidana wajen bakin titi ya siyi katon fili. A ranar ko barcin kirki bai yi ba saboda murna. A haka ya mana sati 2 ya koma ba tare da waiwayar Umma ba. A haka aka gama hutu Zahira na raka ta makaranta. Sati 3 da komawarta na fara mugayen mafarkai akan Zahira da ya ɗaga min hankali na Hausa daka ina addu'a. Haka kawai na ji kamar wani abu ne zai same ta daga yanayin da nake ganin ta a mafarki na. Haka ne yasa na ji sam na kasa samun kwanciyar hankali. Na fara shirin zuwa dubo ta. A ranar da na shirya da sassafe don na dubo ta, a ranar da ba zan taɓa mantawa ba a rayuwata. Malamai biyu ne maza da malama mace ɗaya, sai kawar Zahira Jamila da wata da suka riko Zahira kamar matacciya suka shigo min da ita suka shimfiɗa min ita a tsakiyar gidana. Jiyowar da kaina ke yi da kirjina da nake jin kamar zuciyata ce za ta fito yasa na kasa motsi, na daskare a tsaye. Kwantar da Zahira da aka yi yasa na riƙe zuciyata tare da kallon Zahira. Abinda na gani ne yasa jiri ɗiba na zube a gefen Zahira. Na saki ihu ina ɗago kanta, ina mai ya samu yata haka, mai ya same ta, waye ya kwakule mata idanta waje haka, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Nafisa, sai dai na takaita miki wuyan da Zahira ta sha a cikin irin kaddarar da ta buɗe min daga auren Nasir. Wahalar da Zahira ta sha yafi komai bani wuya, tunda ni ma sai da na zama tamkar taɓaɓɓiya. Wuyan da ta sha shi ma labari ne mai zaman kansa, sai dai na takaita. Amma kyakkyawan zuciya irin nata cewa take ta yafe masa abin da suka mata. Ko yanzu da zan baki labarin wuyar da 'yata ta sha, ni kadai na san mai nake ji a zuciyata. Ko ni da Zahira mun yafe, sai Allah ya mana sakayya. Ta fashe da kuka. Labarin da ba a bani ba kenan a ranar sai washe gari. Ba dan na san Zahira 'yata bace ba zan yarda ita suka kawo min ba, dan gaba ɗaya halittar Zahira ta canza. Cikin sati 3 kawai da Zahira ta yi da komawa makaranta ta dawo kamar kwarangwal. Idan ta ya furfuto waje gaba ɗaya, wuyan ta koya wani irin kumburo waje. Kallo ɗaya zaka mata ka ɗauke idan ka daga kanta saboda dole ka tsorata da yanda ta dawo. Ihun da na ci gaba da yi ina tattaɓa Zahiran da ba magana take min ba illa manyan idanta kamar ƙara mata su aka yi kawai take kallo na, hawaye na zararo mata. Wuyanta da ya kumburo kuwa sai motsi yake kamar ta haɗiye wani abu, kanta da jikinta kuwa har wani huci yake saboda tsananin zafi. Cikin azabar kuka ya ta rungume da ni a kirjina na kalli malaman da suka kawo min ita. Ina ku min bayani mai ya samu yata ta dawo haka? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Na shiga uku na lalace. Jamila, mai ya samu kawarki haka? Ki gaya min Jamila. Na ce ina ƙara taɓa wuyan Zahira da yake numfashi shi kaɗai. Zahira kuwa har lokacin bata ce min eh ba, sai kallo na take da idanta tana zubar hawaye. Ɗayan malamin ne yayi ƙarfin halin magana dan dukan su suka kuka suke yi jikinsu a sanye suna kallon Zahira da bata da bambanci da matacciya sai numfashi kawai da take yi. Washe garin da suka koma hutu da daddare wajen ƙarfe 9 Zahira ta tafi ban ɗaki ita da Jamila wai za su yi fitsari. Jamila ce ta fara shiga ta fito kafin Zahira ta shiga. Zahira na shiga ba daɗewa sai ihun ta Jamila ta ji. Da ba iya Jamilan ce ta ji ihun Zahiran ba, har ɓangaren malamai mun ji wannan ihun. Haka ne yasa duk muka bazama muka yi ɓangaren ɗalibai. Sai dai muna zuwa muka ganta shami-shami a kwance tana wani irin jijjiga. Haka ne yasa muka yi tunanin ko aljanu ne suka shafe ta a ban ɗakin.
Da addu'a muka fito da ita daga ban ɗakin, hankalinmu a bala'in tashi. Mun saba ganin cases na ɗalibai masu aljanu, sai dai na Zahiran sai ya ba mu tsoro. Dan bayan mun fito da ita daga ban ɗakin, wani irin zafi jikinta ya ɗauka kamar garwashin wuta. Idan ta ya zama kamar jini, jikinta kuwa ban da rawa ba abin da ke yi. Malamin da ke karantar da su ta fannin Islamiyya muka kira, dan inda yake sai taso irin haka shi yake yi wa ɗalibai riƙiyya. Sai dai duk inda ya kai da riƙiyya ba alamar sauƙi. Kwana muka yi a kanta, sai gabanin asuba muka ga ta daina girgiza, ta rufe idonta. Duk ɗauka muka yi bacci ne ya ɗauke ta, haka ne ya sa muka yi hayaƙi a ofis ɗin da muka kwantar da ita. Yan aji uku wajen su shida muka saka su karatun Kur'ani a fili, tunda duk sun sauke, idan duk mun yarda gamo ta yi a ban ɗakin. Wajen ƙarfe 9 na safe ta ƙwalla wani irin ihun da ya saka mu toshe kunnuwanmu, dan kamar ba ɗan adam ne ya saki wannan ƙarar ba. Fusge-fusge ta hauyi za ta fita, a guje muka riƙe ta gam, sai dai abin da ya tsorata mu bai wuce halittar ta da muka ga yana canzawa ba. Idan ta kuwa kamar sun yi waje, wuyan ta ma ya kumbure. Duk da bata da jiki, sai muka ga kamar naman jikinta ramewa yake. Ƙasusuwan tana fitowa na halittar jikinta. Har ɗauke hannun mu muke yi saboda azabar zafin da jikinta ya ɗauka. Kanta kuwa kamar ba a jikinta ba saboda zafi. To mai saurare, bari mu dakata a nan sai shirinmu na
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Sunana Hajiya Mira wanda kuka fi sani da abokiyar nishaɗi. Ina masu buƙatar maganin gyaran nono sadida. Ina masu buƙatar maganin gyaran hips. Ina masu buƙatar maganin rage tumbi ko kuma ƙiba. Ina masu buƙatar maganin nankarwa sadida. Ina masu buƙatar ingantaccen maganin sanyi. Ina masu buƙatar maganin gyaran gashi. Ina masu buƙatar turare na ɗaki, na kaya, na jiki. Ina masu buƙatar mayuka da sabulai na gyaran jiki wanda ba na bleaching ba, wanda za su fito maka da ainihin kalarka. A ɓangaren maza ma, muna da ingantaccen maganin maza. Ina mazan da basir ko kuma sanyi yake damunsu, har yake ja musu matsala da iyalansu, ba sa samun damar gamsar da iyalansu. Muna da ingantaccen maganin sanyi da na basir. Ina matan da rama ta yi musu yawa suke buƙatar ƙara ƙiba, muna da maganin ƙiba sadida. Ina matan da suke fama da ciwon mara musamman a lokacin al'ada. Ina matan da suke fama da ciwon mara ko da ba lokacin al'ada ba. Ina macen da take fama da buɗewar gaba wanda kin yi na matsin, kin yi na matsin har kin gaji, da zarar kin sadu da mijinki sai ya ƙara buɗewa. To muna da ingantaccen magani na matsi. Ina matan da suke fama da bushewar gaba wato rashin ni'ima. Muna da magungunan ni'ima sadidan. Muna da sirri na zaurawa da ‘yan matan da suke buƙatar samun mazajen aure. Ina ‘yan matan da tsautsayi ya faɗa musu ta hanyar yi musu fyaɗe suke kuma buƙatar su dawo da martabarsu wato budurcinsu. Muna da magani mai suna sabon budurci. Sannan a ɓangaren mallakoki ma muna da mallakoki iri daban-daban kamar su shu'umar mallaka, hatsabibiyar mallaka, mulkin mallaka, hatsabibin ruwa, tsimin lahaula, taƙadiriyar mallaka, mallakar gado, mallakar ƙarin kunama, baƙar mallaka. Muna da magunguna ingantattu wanda ba za su lissafu ba. Idan kin san kina fama da ɗaya daga cikin matsalolin da na lissafo, kar ki ƙasa a gwiwa wajen tuntuɓar kamfanin Mirabi Herbs kayan mata. Sannan muna iya aika magungunanmu ko'ina a faɗin duniya. Sannan magungunanmu ba a samun su a kasuwa, a wajena kaɗai ake iya samun maganina. Ga mutanen Najeriya za su iya kiran wannan nombar ko su same mu akan WhatsApp 070 68 55 80 96, wato 07068558096, ko kuma 08142800199. Ga mutanen Saudiyya, America, Germany, US da sauran ƙasashen da ba Najeriya ba, za su iya tuntuɓar wannan nombar 080 61 95 95 92, wato 08061959592,